Na hane ku da yin hasada, fa innal hasad ya'kul hasanati, domin ita yin hasada tana cinye kyawawan ayyukan mutum ne, kamar ta kullun nar hatab, kamar yadda wuta tana cinye kirare ko kuma a auduga. A salisa, abu na uku shine algiba, cin naman mutane. Ta yaya mutum zai ci naman mutum? Annabi na cewa algiba min kaba'ir dhunub, shi giba yana daga cikin manyan manyan laifuffuka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa wala yaghdab ba'dukum ba'da ayuhibba ahadukum ay yakula lahma aqihi maitan fakarihtumuhu. Kai ya zamana kuna cin naman junanku a tsakaninku. Sai kaman Allah ya yi tambaya yana cewa yanzu ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Kai kanka kaman ka ba kanka ansa da cewa a'a, aiko ba zai so ba. To sai Allah ya ce fakarihtumuhu, ku nisanci maganan mutane a bayansu, musamman abubuwa wanda zai zamo ya zudda mutuncinsu, ya sauke darajarsu, wani abubuwa ne waɗanda suka yi a ɓoye, su kansu ba su son kowa ya sani, Allah ya rufa musu asiri. To kan ku tona wannan asirin, kan ku tona wannan asirin, kan ku tona wa wannan asirin. Shi giba abin da ake nufi da shi huwa dhikru akhika bima yakrahu fi gaibiyatihi, ambatan dan uwanka ga abin da baya so ma a.